Ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun yi ta yunƙurin kashe shi, sunna ta karantar da mu wannan. A lokacin yaƙin Khaibar, wata Bayahudiya ta dafo wani nama domin tana ganin cewa ko ga jikin nama akwai wata gaba wadda na ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi so. Don haka wannan Bayahudiyar sai ta dafa naman, ta sanya mishi wani irin mummunan sammu. Ta dafa nama ta sanya mishi wata irin guba mai nauyi, ta kawo ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta bashi a matsayin kyauta. Wani sahabi nan take ya ɗibi naman ya ci, yana ci wallahi bai ƙara ‘'yan mintota ba Allah maɗaukakin sarki ya karɓe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki tsoka ɗaya ya ci, ya ɗauki tsoka ta biyu ci, sai tsokar ta mishi magana ta ce, ya Rasulallahi, kada ka ci, fiye sammun, cikina akwai guba, kada ka ci ya Rasulallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kirawo Yahudawan su zo, su zo, su zo. Suka zo, ya tara su, ya yi musu tambayoyi. Daga cikin abin da ya tambaye su, me yasa aka sa mishi guba a cikin abinci? Matar da ta sayya wannan gubar da kanta ta miƙe, ta ce, ya Muhammad, na sa guba ne don in kai manzon Allah ne gubar ba za ta kashe ka ba, in ko ba manzon Allah ba ne kai sai ka mutu mu huta. Ku duba ku ga logic wanda ta fito da shi. To amma duk da haka na ai ta kisan kai ko? Duk da haka nan ta yi kisan kai, ta kashe ɗaya daga cikin sahabban Annabi. Menene hukuncin wanda ya yi kisan kai? Don haka sai hukuncin kisa ya kama ta saboda wanda ta kashe ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi horo da aje a kashe ta. To ku duba ku ga yadda suke attempt na su cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shekarun baya na ba mu wata kissa mai tsawo cewa ko bayan wucewar Annabi abin bai tsaya nan ba, sai da suka riƙa huduwa da makida daban-daban, suna huduwa da shari daban-daban. Waɗannan shurur ɗin duka suna yi ne domin kurum irin tsananin ƙiyayyar da ke gare su da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma ƙiyayyar da suke da ita ga dukkanin wani abu da ya shafi Ubangiji. Ku duba ku ga lokacin sadda suka wasu Yahudawa suka shigo garin Madina, suka lizimci masallaci, kowa ya ɗauka wasu bayan Allah ne na gari. Babu wanda bai gamsu da cewa bayan Allah ne na gari ba. Idan ka zo masallaci so riga kowa zuwa, idan za a fita sai kowa ya fita ya bar su, idan aiki alkhairi ya tashi su ne sahun gaba. Sai mutane suka ce, to waɗannan bayan Allah na gari shekarar su nawa cikin garin Madina? Haba, duk mutumin da ya waɗannan shekarun ai ya kamata a riƙa bashi makullin masallaci yana buɗewa yana rufewa. Daga nan aka ce to ai a sayan musu gida kusa ga masallaci. Sai ya kasance duk da share-share da goge-gogen masallaci da suke yi ba sai sun taso daga bayan gari sun zo ba. Sai aka sayan musu da gida kusa ga masallaci Annabi. Ashe a cikin gidan suna nan suna ta gina rami, suna ta gina rami, suna ta gina rami. Sarkin musulmi Nuruddin Mahmud Zanki, wanda shine shugaban musulmi a wannan lokacin, kusan shekara ta 690 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kenan yanzu kusan sama ga shekara 700 kenan ko da suka wuce haka ta faru. To abin mamaki, sai mafarki Annabi. Annabi ya ce, ya kai Nuruddin, kana shugabancin musulmi za a zalunce ni, kana shugabancin musulmi za a cuce ni. Sai ya tashi daga bacci, sai ce kai, yaye yayan bacci ne kurum. Sai kuma kawai ya sake kwantawa. Ya sake ganin Annabi a haka, ya tashi ya ce yaye yayan mafarki ne. Ya koma kwantawa, Annabi ya sake bijiro mishi, sai ce kai wallahi wannan ba yaye yayan mafarki ba ne, gaskiya ce. Sai yasa aka bincika, aka yi ta bincike, dukkanin garuruwan musulunci aka bincika ba a gano komai ba. Aka zo aka ce mishi, ya amiral mu'minina, kaga an yi bincike ba a gano komai ba. Ya ce ina, Ai ba zai yiwu ba, wallahi Annabi bai faɗin ƙarya, gaskiya ce Annabi ya faɗi. A dai bincika. Aka je gidaje gidaje aka yi sacin. Waɗannan Yahudawan daga kawowa gidansu sai aka tsallaki aka ce ku to waɗannan bayan Allah wa ma ka bincikensu. Daga ƙarshe aka faɗa mishi fa ai an bincike gidan kowa illa gida ɗaya, shi kaɗai ne ba a bincika ba, shi ma na wasu waliyan Allah ne na gari. Ya ce a je a binciki gidan mana. Ana dai ƙiye-ƙiye, kowa gudu ya kai kada ya je ca Allah ya jeho mishi wani dutse kon ko ya halbo shi da yular wuta, ya shiga gidan waliyan Allah zai bincike. Abin mamaki, ana shiga gidan ana bincike haka sai aka ga rami. Ko da aka shiga cikin ramin sai aka ga ramin ana nan ana ta tono, ana ta zaizayewa daga ƙasa, an nufato masallacin Annabi. Ramin ya yi rami, an shigo sauran ta ɗaya tsakaninsu da ƙabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tunaninsu shine da sai ida hudawa sai su cire gawar Annabi, gawar Alfaruk da kuma gawar Siddiqul Akbar, su game su ga baki ɗaya, su wulaƙantar da su, su je da su ƙasashen Yahudu su fallasa. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya tona musu asiri. Ku dubi yadda suke tsananin ƙiyayya da gaskiya. To a haka babu manzon da zai zo sai sun yi ƙoƙarin su kashe shi. In ma ba su samu kashe shi ba, to babu shakka za su ƙaryatar da shi. Domin ko Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wanda da shi suke bugun gaba, da shi suke alfahari, shi ma kan shi ba su gaskata shi ba. Sun ce ya Musa fazhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan. Ku dubi waɗannan miyagun maganganu da suke ambata ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam. La haula wala quwwata illa billah. To wanda babu shakka Yahudu din su ne suka yi yunkurin kashe Annabi Musa, Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ba su samu sa'ar kashe shi ba. Wanda suka dawo suka rubuce a cikin Bible, domin su Nasara ɓataccin mutane ne, suna aiki amma ba bisa ga ilimi ba, suna aiki ne kurum ga abin da Yahuda suka rubuta musu. Duk da Bible ɗin da suke ta tinƙahu da shi, Yahudawa suka rubuta shi, kuma Yahudawan nan su ne suka yi yunƙurin kashe Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kuma idan ka duba a cikin Bible za a ce maka an kashe Annabi Isa, suwa suka kashe shi? Yahudu. Kuma Yahudawan da suka kashe shi kuma su suka rubuta Bible. Sai ka dubi irin wannan mummuna aiki, sai ka dubi irin wannan al'amari. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya tsawaita tarihi da bayani akan Yahudu. Domin wani yana gani tafsiri kullun tafsiri ake ta yi, kullun yi ake ta yi, a kowace safiya sai an ce ga sharin Yahudu. To wallahi haka Allah ya saukar da Alƙur'ani shi. Dukkanin bayanan da muka karanta tun fara tafsirin na har zuwa yau, Allah yana magana ne kan Yahudu, yana kuma zargi a kansu, yana kuma suka da aibantawa ga irin al'adarsu da kuma ra'ayinsu. To sai dai Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da cewa sun yi yunƙuri ne kurum na su kashe Annabi Isa alaihi salatu wassalam, amma ba su kashe shi ba.